Gamo na jini.
Aminci ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muke karanta muku littafin Alkawarin So a nan tasha mai albarka MI3 TV. A kashi na 42 mun sai ne inda Almustapha ya yi sallama. Assalamu alaikum wa min alaikum salam suka amsa. Kar ku yi magana, abincin nan zan fara ci. Bayan sun kammala cin abincin suka fara hira har suka kwanta. Hankalin Almustapha bai kwanta ba, sai tunani yake yi. Cikin dare bai iya bacci ba har ya tadda Salim daga bacci. Ya ce, aboki, ina so in san wani abu. Me yasa baka son Mubinat har ta sane ka baka rabu da ita ba? Salim ya ce, ni Mubinat nake so. Ya ce, to shikenan, gobe da safe za mu je wurin mahaifinta. Za mu same shi a ofis kamin mu je wurin iyayen budurwata.
Gamo, gamo,
Farin gani.
So gamo na jini yayi min sansani, inda duk yake gumba zai min nisa ba.
So gamo na jini yayi man sansani, inda dan kake gumba zai man nisa ba.
Washe gari kamar yadda suka shirya, Almustapha da Salim suka kama hanyar zuwa kamfanin mahaifin Mubinat. Suna isowa suka yi sallama a ofis ɗin Alhaji Fahad. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam ya amsa. Sannan ya ba su umarnin shigowa. Almustapha shine a gaba. Alhaji Almustapha ya fara hangowa, bai ga Salim ba da yake yana rubutu, idonsa yana kallon littafin da yake rubutu a kai. Ina yini baba? Suka gaishe shi. Lafiya. Ku samu wurin zama. Suka zauna a ƙasa. Alhaji ya ɗaga kai sannan ya hango Salim, ya ji daban a zuciyarsa. Almustapha ya ce, Alhaji, Salim abokina ne wadda a da suna soyayya da Mubinat. Har aka zo aka samu matsala sai ta sane shi. Muna so mu yi mata bayani amma bata saurare mu ba. Alhaji ya ce, Salim, menene abun bayani a nan? ‘Yata ta ce mini ka munafurce ta, ka yi mata alkawari za ka aure ta kuma ba za ka yi mata kishiya ba. Sannan ta zo ta kama ka da wata tana sumbatan ka. Salim ya durkusa a gabansa ya ce, wallahi Alhaji, ba ni munafiki ba ne. Don Allah Alhaji, ina roƙonka, kai ɗan uwana ne namiji, na san za ka fahimce ni. Maganan ta kama ni da wata tana ƙoƙarin sumbata ta, wannan gaskiya ne. Wancan da ta kama ni da ita tsohuwar budurwata ce. Lokacin da ina kauye ne muke soyayya da ita. Yarinyar mun yi alkawari da ita za mu yi aure. Allah da ikonsa bai ba mu nasarar yin haka ba. Muna cikin maganan aure har ranar auren. Mutane da dama suka taru domin ɗaura auren. Sai yarinyar ta fito tana ihu ba ta so na, ta tsane ni. Haka aka fasa auren. Kuma ranar ne aka sanar da ni cewa mahaifina ya rasu. Tun kamin wannan abu ya faru tsakanina da tsohuwar budurwata, akwai wadda yana bibiyanta. Kullum tana min magana a kansa cewa yana bibiyanta kuma ba ta so ta sa ido a kan shi. Lokacin yaron yana da arziki a ƙauyen. Sai na ce mata ta saurare shi, ta ji me zai faɗa mata. Lokacin da ta fara saurare shi, sai na fara gani ta canja. Mutane da dama suka ce ba da son da ta yi min haka ba, domin waccan da yake bibiyanta yana bin malamai masu tsafi. Bayan sati ɗaya wani yana dinga ba wa budurwata shawara ta dinga karatun Alkur'ani. Sai ta fara karatun Alkur'ani, sai ta fara ji a jikinta cewa me yasa ta yi min haka. Har ta zo ta samu iyayenta, iyayenta suka yi fushi da ita. Sannan kuma ko aikanta ba sa yi. Idan ta zauna a wuri sai su tashi. Shi ne ta ce wa iyayenta su taimaka mata da kuɗi za ta fita nema na. Sai suka sayar abin da suka mallaka. Suka ba ta kuɗi wanda idan ta shigo gari za ta iya kama gida na shekara tana nema na a garin. Ta ɗauki shekara 5 tana nema na. Shi ne tana roƙa na cewa in yafe mata kuma in aure ta. Da yake na san yadda take so na kuma na yi ma Mubinat alkawari cewa ba zan taɓa yin soyayya da wata ba kuma ba zan taɓa aure wata ba sai Mubinat ɗin.
Waiwaye haka shi ado ne ga mai tafiya, To ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya. Je ki shelanta ke kin samu gangariya. Ko cikin mata kin zamo ta ɗaya.
Na san halin da za ta shiga idan na ce ba na son ta. Hakan ya sa ina binta a hankali har mu rabu, domin duk wadda ya saba alkawari munafiki ne, kuma zama da munafiki ba alheri ba ne. Yanzu haka na ba wa wancan tsohuwar budurwar tawa rabin kuɗin da kai min kyauta da su, ta ba wa iyayenta, sannan ta ce musu na yafe mata, sannan su yi haƙuri kamin ta zo na yi wa wata alkawari. Shi ne na ce bari in zo in bayyana maka domin ita Mubinat ba ta ƙaunar wadda yake tare da ni, balle ni kaina. Alhaji Fahad jikinsa ya sanyi ya ce, me kake so in yi maka? So nake ka ba ta haƙuri sannan in cika mata alkawarin da na ɗauka mata. Ba za ka auri wancan tsohuwar budurwanka ba ne? Na farko dai so nake ta fahimta sannan ta manta da komai sai a ɗora mana aure. Alhaji ya kalli cikin idanuwansu ya ce, to ta yaya zan gane wannan gaskiya ne? Ba shirin magana kuka yi ba? Sai Salim ya saukar da kansa kasa, hawaye na zuba daga idanuwansa. Almustapha ya yi sauri ya share masa hawayen. Suna cikin magana sai Sanusi ya yi sallama. Salamu alaikum. Wa min alaikum salam. Alhaji Fahad ya amsa. Sanusi ya shiga bai ga Almustapha da Salim ba. Sanusi ya shiga bai ga Almustapha da Salim ba, amma su sun gan shi. Alhaji ina yini? Ya gaishe Alhaji Fahad. Lafiya ya abokina? Lafiyan shi lau. Ya aiko ni in baka sako. Sannan Sanusi ya mika masa. Zai tafi sai ya hango Salim yana kuka. Me ya faru? Ya tambaye Almustapha. Almustapha ya yi shiru. Sanusi ya tambaye shi, Alhaji akwai damuwa? Ya ce a'a. Me yasa ka tambaya? Wannan mai kukan nan na san shi kuma garinmu ɗaya da shi. Don Allah Alhaji ka taimaka masa domin yana da hankali. Alhaji Fahad ya ce ka je gida zan kira ka anjima. Sanusi ya ce to na gode ranka daɗe. Sai Alhaji ya sallame Almustapha da Salim kan cewa zai kira su. Suna fita daga kamfanin mahaifin Mubinat sai Almustapha ya kira Mubinat ta waya. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam ya amsa. Ya matata, shugaban zuciyata, baba yana gida kuwa? Ta ce baya gida, ina kake yanzu? Ya ce yanzu ina gida, zan same ka. To shi kenan. Suna isowa gida hankalin Salim bai kwanta ba. Waya ya ji wayarsa yana ringin. Assalamu alaikum. Sa'adat ta yi sallama. Wa min alaikum salam ya amsa. Da fatan kana nan lafiya. Lafiya ta lau. Kun haɗu da Mubinat kuwa? Ya ce a'a, amma mun haɗu da mahaifinta na bayyana masa komai, amma ba alaman ya yarda da ni. Kin san ma wani abu? A'a, mun haɗu da Sanusi har ma a ofis ɗin mahaifin Mubinat. Sai ki taya ni da addu'a, sai mu ga yadda Allah zai yi. Ta ce to shi kenan. Ya yi maka magana ne? Eh, ya yi min magana amma ina jin tsoro kar ya yi min abin da ya saba. Insha Allahu ba komai. Bayan da sun kammala ya kwanta. Al'amin kuma ya ji yadda Almustapha yana magana budurwansa za ta dawo. Sai ya yi sauri ya yi wanka ya fita ya bar su da Salim. Cikin ƙaramin lokaci Mubina ta zo ƙofar gidansu Almustapha. Assalamu alaikum. Wa min alaikum salam ya amsa ya fito ya ce haba ki shigo man. Ta ce a'a za mu zauna a ƙofar gida. To shi kenan. Suka zauna, Mubina tana kallonsa haka nan shi ma yana kallonta. Ya ce gaskiya kin haɗu sosai, ba mu jima haɗuwa da kai ba kuma kana so ka yabe ni har ka kammala sanin ina da kyau. Dama tun farko na faɗa miki ke kyakkyawa ce. Kyawun kina tattare da wasu sirka mai yawan gaske, watakila ni kaɗai na gane haka. Idan har kai kaɗai ka gane su kenan yabon kai ne. Almustapha ya tashi saye ya riƙe hannunta. Tasirin kyauki da ya mallaka zai iya narka kowane irin zuciya ko da ta kai taurin dutse. Kalaman baki kaɗai kake min Almustapha. Almustapha ya kalle ta, don Allah tashi mu je ki ga abokina.
To ki san haka so ado ne cikin zuciya. Zana ja tunga bisa san ki na turjiya.
To masu sauraro, a nan za mu saya, ku dakace mu a kashi na 44.
Ta kin zamo ta ɗaya, ta ki soyayyar ba zan bai.